Ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulekcan masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrehan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidirhan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidirhan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin Kwaɗo kashi na 21. Daga asibiti gidan Basma na wuce, na je mata da kuka, sai dai na kasa bayyana mata halin da nake ciki. Sai ita ce ta zargi kukan da nake yi ba na komai ba ne, na kuttun miji ne. Da kai ce ya kama Basma ta rufe ni da faɗa. Ai da na faɗa miki, ba ki da wayo Balki. Baki shawara da kowa baki kwashe duke ki narka wa miji, yana kwance kina masa komai, ai dole yi miki wulakanci. Yanzu baki san me gobe za ta haifar ba. Ni da na san ba za ku kwashe kalau ba. Na shiga tashin hankali, ganin haka yasa ta sassauta ta shiga lallashi na. Hakuri zan yi domin kuma menene ya riga ya faru. Tun daga lokacin Basma ke kula da ni, tana yawan zuwa gidana ta duba ni. A cewa ta idan ta ƙyale ni takaicin namiji zai iya sakawa na haɗu da stroke. Kuma gaskiya ta faɗa, Sale na neman gigita min duniya ta ƙwarai da gaske. Haka Siddan kuma ya ɗora mata karan tsana. Idan ta zo gidan ya dinga kunci kenan. Har ta kai ya fara faɗin bata nufinsa da alheri. Ni ma kuma ba so na take yi ba, tunda tana son kashe min aure. Munafuka ce, tana son raba aure. Wulakanci iri-iri ba wanda baya yi min. Amma ba wulakanci na kai tsaye ba, a'a, wani irin wulakanci mai susu ta zuciya 'ya'ya mata. Ba ruwansa da na yi kwalliya ko ban yi ba, baya ɗaukar damuwa ta da muhimmanci. Idan na masa magana zai kula ni. Idan ban masa ba yana tare da wayarsa cikin annashuwa. Tun da ya samu aiki ba zan ce ga ranar da ya shigo da wani abu a leda a matsayinsa na magidanci ba. Duk da haka ban taɓa ƙalubalantarsa ba. Kashe kuɗinsa ya ƙaru, akai-akai zan ga an cire min kuɗi. Wanda da hakan ba ɗabi'arsa ba ce, idan har zai cire to sai abu mai muhimmanci. Muna cikin hakan kwatsam aka yi waya ta biyu da ta kiɗima ni, ta tayar min da hankali, kuma ya tsaya min cak. Tsananin tsoron Allah ya sake kama ni. Oh, rayuwa babu tabbas. Idona ya soye, zuciyata ta bushe. Na dinga jin bugawa tafiye da kima. Allahu akbar. Ikon Allah ya fi ga haka. Kafin nan hawayen tausayi da ɗimuwa ya buce min. Na sake dubawa na tabbatar ya faru ne ya yi min waya. Na zauna na zabura na miƙe. An tarɗe ya tara su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata da ƙarfin gaske. Zuciyata ta dinga harbawa da ƙarfin gaske. Gaba ɗaya sai yawo take min. Ba abin da ya dawo min irin bara da na je haihuwar Jiniyo. Ta ɗauke ni zuwa sabon gidansu da za su tare. Wata ɗaya da ya wuce Allah ya bani iko na ya matuwa na gaishe ta. Hatta ɗan da yaya Asad ya dinga mun gorin na zama ƴan tsako samu ga gidan yi. An na dinga kiranta amma shi bana kiransa. Ni ko fuskar da ta bani ne ya sanya nake girmama ta.
Yayin da shi ko na kira shi ba kasafai nake samun sa ba. Ina kuma wahalar gaske neme ni dan kansa. Na kalla agogon wayar na ƙarfe 6 saura kaɗan. Yaya Hamida na fara kira na sanan mata. Ba wani alhini ta ce Ubangiji ya mata rahama. Murya ba amu na amsa da amin, na zarce da cewa za mu tafi tare ne wajen ta'aziyyar? Da azama ta ce ba zan je ba, idan kin je ki haɗa da mijinta a waya. Uwata ta rasu a waya yi mana gaisuwa, don haka ni ma zan yi masa ta wayar, ya wadatar. Na mariri ce ni ce, haba yaya Hamida, baya ƙasan ne fa, kuma ai ba a rama baki da baki. Ki daure mu je tare dan Allah. Bata sake cewa komai ba ta kashe wayarta, tabbacin ta gama maganarta. Na kira Ansari na sanan masa, ya ce da ya ga NTA sun sanar. Mai ɗakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Rivers ta rasu. Na numfasa na ce ya batun ta'aziyya. Ya ce jibi insha Allah zan bi jirgin safe na isa Abuja. Daga Maiduguri zuwa Abuja da tafiya ba zan iya zuwa a mota ba. Daɗi ya kama ni ganin na samu wanda zai je a cikinmu. Ni masa addu'a ya iso lafiya. Na kasa zaune na kasa tsaye, to sai yaya Asad da na yaran sai ya matuƙar kama ni. Yara na suna gidan Hajiya da yake a cikin hutu ake. Ban so aka tafi da Farha ba, amma Amra ta dage da ita za su tafi ko su fasa zuwan su ma. Kan dole na bari suka tafi da ita. Sahal bai shigo ba sai 10 saura na gabatar masa da abinci, ya ce cikinsa a cunkushe yake. Na ce rasuwa aka yi mana baban Amra. Da hanzari ya ce waye? Murya ba amu na ce an tarƙayya maman Bilkisu. Ya shiru da alamun nazarin wace ce yake yi. Da azuma ya ce matar yayan ku? Na ce ita fa baban Amra. Ban ji tana ciwo ba sai mutuwa kawai na ji. Cike da alhini ya ce Allah ya mata rahama ya shafe kurakuranta. Cike da rauni nake amsawa da amin. Ya shiga wanka ya fito ya shafa'i da wutari, duk ina zaune ban iya motsawa ba. Sai da ya hau gado ya zauna, na tausasa harshe na ce baban Amra, gobe nake son tafiya Abuja. Ya shiru bai tanka ba. Tsawon lokaci ina dakon amsarsa kafin ya ce ki mata addu'a Allah ya sa ta huta kawai. Amma gaskiya tafiya Abuja a yanzu bana so. Na kalle shi sororo na ce zuwa ta'aziyar ne baka so na je? Ba ta in ja ya ce eh. Na rusayar da kai na ce to kai zaka je a madadina? Ya girgiza kai ya ce ba zan sake na bi wannan hanyar ba, don kuwa ina son rayuwata. Na ce to ni da bin hanyar ya kama sai ka lamunce min. Zan bi ta idan kwana na ne ya kare Allah ya gafarta min albarkacin zumuncin da zan je yi. Ni ba je kake ce min an tattauna da 'yan bindiga za su daina addaba hanyar Kaduna zuwa Abuja ba? Eh na faɗa miki tabbas. Amma na ce miki an cimma matsaya ne da su? Da wurin da iskar ɓaci rai na ce, to ko ba a cimma ba zan yi shahadar zuwa, insha Allah zan dawo lafiya. A hasale sai ya ce, idan kuma tsautsayi ya sanya kuka yi aron gama da su fa. Kin san dai ko san ba kowa suka kyalla ido suka ganki babu tantama jeji za su wuce da ke, tunda za ki ɗauki hankalinsu. Da zuba masa ido takaici iri-iri na ci na, ni numfasa na ce, ko mini aron gama insha Allah da masu rauni akan mace za mu yi kiliya, ba jarumai akan al'amarin ba. Nan da nan sai ya sha jinin jikinsa ya kasa furta kalma ko guda ɗaya akan batun. Dan haka ya saka na ce, gobe nake son tafiya Kano, sai mu haɗu da yaya Hamida mu tafi. Ya ce ki dawo lafiya, amma ni dole kika min. Menene na zuwanki? Na zabura na ce, ban gane menene na zuwa na ba. Matar yaya Asad fa na ce maka ta rasu, ba wani kalan dangi ba. Cikin ko in kula ya ce, Ansari ya ce min zai je, bai sai wakilce ku ba? Ina tunan da mami ta rasu bai ba abin da yake yi ya zo muku gaisuwar mahaifiyar ku ba. Shine ke yake rawar jikin zuwa yi masa ta'aziyar matarsa? Bakin ciki ya kawo mun wuya, na tunzura ainin cikin fushi nace, baban Amra, na roƙe ka ka fita daga cikin sha'anina da dangina. Ka daina saka bakinka a cikin duk abin da ya shafi cikin gidanmu. Tamkar yadda ban taɓa tsoma bakina ko na yi maka katsalandan a tsakaninka da danginka ba. Ko bai zo mana ta'aziyar Ummu ba, to iyayensa da matarsa sun zo. Ya kuma yi mana a waya, na tabbata kuma baya ƙasan ne. Kuma yana nan bai zo ba, to na yafe masa, tunda rashin zuwansa ba zai saka Allah ya ƙi mata rahama ba. Ya sakari yana kallo na ya kasa furta kalma ko guda ɗaya. Na kwanta a gefen da nake kwanciya ba tare da tunanin yadda ya tambatsa da fushi ba. Ni kuma na fara gajiya da yadda baya ɗaukar damuwa ta da muhimmanci ko kaɗan. Washe gari da sassafe na shirya cikin tsaleliyar Egyptian a baya da na siya a wajen Umma Aslan mazauniyar Egypt. Na shirya kayana da na yarana a ƙaramar jaka tunda a hutu ne. Ya ko tuguri ba zan tafi da su ba. Na cire kayan Amra da na yaya Faruk. Na saka musu a wata ƙaramar jaka tunda ya ce gidan hajiyarsa zai kai su. Ya ce ita Farha bani da iko akan ta ko Bilkisu. Inda ya magana cikin rauni sai zuciyata ta nemi ta karaya, amma na daure na ce ba haka nake nufi ba. Ba na son na tafi ne ni kaɗai. Sannan na fi son duk inda ƙaddara za ta wulla ni, ta wulla mu tare da ita. Idan aka yi rashin sa'a in ta da ƙayar baya suka sace ni, tunaninta ne kaɗai zai fi saurin yin ajalina, amma idan ina tare da ita zan samu sassaucin tashin hankali. Ya ce saboda su 'ya'yan da kika haifa ba su da haƙƙi a kanki ko? Na ce a'a.
Saboda ita ɗin ita ce za ta fi zama abin tausayi idan babu ni. Don kuwa ka san ni ɗin ni ce uwarta kuma ni ce ubanta. Cikin takaici ya ce, Abida da ranta, haka nan Ansari da ransa. Idan ni ban ci arzikin riƙonta ba, amin karan ni ma ubanta ne. Ni yaƙin da babu nishaɗi na ce. Abida ai Karimiya ce wajen magana ɗaya, tabbas ita ta haife ta. Amma ƙasar ta rufe mata ido ba za ta jingina wa kanta Farha ba, don kuwa ta san tawa ce. Daga haka na ce, za ka samu kai mu tasha ne ko mu je mu hau Napep? Ya ce mu je na ajiye ku. Muka tafi tare da su Amura, suka kai ni tasha, ya tafi da su zai kai su wajen Hajiya. Na sani kuma ya hana tafiya da su ne don kada a sace su. Ya faru sai kukan sharɓe yake yi, haka Farha sai ta zama wata iri, don gani take yayi shine abokinta. Ta fi son sa akan yayarsu. Sani da ni yaya Hamida ba yadda za ta yi mu je gaisuwar tare ba, sai na tsaya a Kaduna gidan Saddiqa. Cikin sa'a ta gamsu za ta bi ni, mijinta ko bai hana ba. Tunda ma Abuja yake aiki, don haka ya siya mana tiket ɗin jirgin ƙasa na ƙarfe 6 na yammaci. Ƙarfe 8 muka isa, muka tara yana dakon mu. Da kansa ya kai mu Wasatu, gidan da su Momi suke zaune, a nan kuma ake karɓar ta'aziyya. Cike da alhini suka karɓe mu, washe gari muka gaisa da ya Asad, duk da yana cikin gigita. Ya ji daɗin ganin mu. A sanye ya ce, sannu ku Bilkisu da Saddiqa, na gode, Allah ya ba da lada. Haka ma baba babba da Momi. Abida mun gaisa baya ba fallasa, a wannan karan ɗakin mu daban Momi ta ba mu. Da inda Farha ta yi jiniyo na binta, na dinga mamakin hakan tasirin jini ne ko kuwa kamanninsa da yake gani ne a tare da ita. Ya dinga janta ta zo su je ɗakin Ami ko su yi wasa, ita kuma sai da kyar take bin sa, a cewa ta ita ba yarinya bace kamar sa. Da za Ansari ya iso, haka dai aka dinga karɓar gaisuwa ana share hawaye. ‘Ya'yanta abin tausayi. Ban sake tsorata da mutuwar ba, sai da na ji sanadin mutuwarta. Ashe wai allurar da ake yi a spinal cord take yi da ke saka girman mazauni da cikakken ƙirji, tare da fitar da cikakkiyar sura mai ɗaukar hankali. Ashe haɗarin da yake cikin irin wannan alluran da magungunan bature da mata suke ɗirkawa kansu da sunan ƙarin girman halittunsu ko ragewa ya fi haɗarin jirgin sama muni. Lafiya ƙalau ta kwanta, amma tashi ya gagare ta. Haka aka kwashe ta zuwa asibitin koyarwa na jami'ar Port Harcourt. Sai dai gaba ɗaya wajen ƙugunta ya dagargaje a dalilin yadda ake mata allura a wajen da yake da haɗarin gaske, wato spinal cord. Ciwo bai bayyana ba sai da ya gama rarake ta. Ko da aka je asibiti suka ce ba abin da za su iya. Don hatta fatar da nake ganin tana glowing na musamman. Ashe akwai sinadarin hydroquinone a mayuka masu tsada da take ta'ammali da su. Sinadarin da yake kwaile fata, amma a wajen matan yau glowing ne. Tabbas na ganta haihuwar Jiniyo na ga halittar ta sauya gaba ɗaya, sannan fatar ta zama ta alfarma. Jikinta ya zama rugu-rugu, tamkar tana cikin shekarun ƙuruciya. Ta min kyau ta burge ni, ni kaina mace bare mijinta. Ashe da kuɗinta ta siya wa kanta lalurar da za ta kwamushe rayuwarta gaba ɗaya. Hankali na ya ruɓanya tashi tare da tunanin ta ina za a bayyana wa mata illar kasassaɓar da suke yi wa kansu a dalilin maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan na sake tsorata da yadda mahaifiyarta take kuka, tana faɗin ita damuwar ta yaran nan da ba wanda aka aurar. Duk da Aisha a lokacin ta kammala makarantar Kwaltuba a Enugu, barista ce ta gado yayin Munira. Sai faɗi take a mai da Laura ƙanwarta da take rukunta ɗakin marigayyar, tunda ta saba da yara. Ita ma ta kammala jami'ar a wannan shekarar. Na rasa me zan ce, dan na lura ita kuɓucewa Asad a matsayin sarkinta ya fi na ƙurƙusarta. Ke duniya, na furta hakan cikin ɗimuwa mai yawa. A yammacin ranar Saddiƙa mijinta ya zo, ya tafi da ita inda yake, akan gobe zai saka ta a jirgin ƙasa na safe ta koma Kaduna. A dalilin ya Asad ya ce gobe mai ɗakin gwamnan Katsina da wasu muƙarraban gwamnati za su yi masa ta'aziyya a madadin gwamna da bayana. Yana Saudiya yana gabatar da umara. Don haka na bari sai na shiga jirgin su mu koma tare. Na huta da dogon zaman mota. Ban yi masa musu ba na amince na zauna, sai dai ba su zo washe garin ba. Sai da suka ƙara kwanaki 2 suka iso ranar sadakar bakwai da wuri. Wanda mahaifiyarsa Anti Rukayya so ta daga taron sadakar bakwai a mai da Laura ɗakin yayarta. Na rasa gane wannan gaggawar da take yi. Ai ta bari ai 40 da sauranta. Yayin da gugan yayi baris bai tanka ba, sai dai kallonsa kawai zaka ka gane bai gamsu da tayin da take yi masa ba. Ran da za mu tafi Junior kuka tubura sai ya bi Farha. Da dinga mamakin yadda yake santa. Kai, tasirin jini yawansa ya kai ƙurewa. Kuka sosai ya riƙe ta. Na kalli Abida na ce, ko na tafi da shi idan hutun Farha ya ƙare sai na dawo miki da shi. Ta girgiza kai tare da cewa, ba shi kawai Bilki. Idan ya bi ki kafin gari ya waye zai dame ki da kukan nema na. Na kalli Farha da take riƙe da hannuna na ce, Farha, to ki zauna nan da 7 days. Sai a kai ki Kaduna gidan Anti Saddiqa. Daga nan sai Daɗi da ya Amara su zo su ɗauke ki ku dawo gida. Ta ce, tare da ke za mu zauna? Na ce, a'a, ni yanzu zan tafi, ke kuma za ki dawo nan da just 7 days.
Ta miƙe kafaɗa tabbacin bata yadda ba. Na ce, ki fa Junior na kuka bai so ki tafi. Ta ce, to shi ya zo mu tafi gidanmu mana. Ni dai ba zan zauna ki tafi ki banni ba. Ganin haka ya Asad ya sure shi ya kai wa mummy shi yana ta fama kuka sosai. Kowa sai da ya mamakin Junior sosai, wannan karan har haraba gida Abida ta rako ni. Ta kasa haƙuri ta ce, Bilki, telan da yake wa 'ya'yanki ɗinki ya iya sosai. Na kalle shi da na sanya wa Farha, na tabbatar kyawun da ya mata ne. Daidai ya zauna cif ya saka Abida kasa haƙuri ta yaba a fili. Na ce da Junior ce da sai ta dinga yi mata. Na ce amma Kano take, in dai ɗinkin yara mata ne da zannuwan gado. To kawai kin je makura wajen samun wacce ta ƙware. Abida ta ce, gaskiya na gamsu. Amma zan karɓi lambar da ba wa 'ya'yan yaya Asad. Tun daga su Nuru da Amal nan duk sun fara girma. Na ce babu damuwa, za ta yi musu kuma ta aiko musu kayan su cikin aminci. Haka na shiga cikin tawagar First Lady muka juyo Katsina. Tun kafin mu tashi na faɗa wa baban Amara a jirgi za mu dawo ya tare mai airport an jima. Cikin sa'a kuwa a airport ɗin na tarar da yara suna dakon mu. Faruk ya ce, Mama kin san a jirgi za ku dawo kika ki tafiya da ni? Kin san dai ina son shiga jirgi ko? Na murmusa na ce, da ikon Allah yana za ku hau jirgi. Za ka biya wasu masu hau insha Allah. Daɗi ya kama shi ya ce, amin mama. Amara ta ce, amma ni fa mama ni ko Abuja ma ban taɓa zuwa ba. Na ce, ki ma haka Amara. Duka ina yi muku addu'a Abuja kuwa za ki je har sai kin gaji. Ta ce, to mama. Amina mi da baki ki kawo ma. Na ce, sai mun je gida. Leda ne a ɗaure ban buɗe ba. Idan na baki sai ki buɗe da kanki. Ta murmusa tare da cewa na gode. Ina gaba yara na baya. Ya kalle ni ya ce, ya ƙarin haƙuri. Na amsa da alhamdulillah. Ya ce, na ji daɗin ganin ki sanye da hijabin nan da ya rufe miki jiki duk. Sannan kuma ya yi miki kyau sosai. Na murmusa ina jin daɗi har ƙasar raina. Dan zan iya cewa wannan ranar ta shiga cikin ranakun da ba zan mance ba. Don ko yana wahalar gaske ya ba mu idan na yi kwalliya. A raina na ce, madalla da Bunis hijab. Hijabin ta duniya ne. Don ko hijabin ta zama suke a jikin mutum daram, a kuma suke sosai a jikinsu. Ga yadda masu daɗin sakawa ba masu zama a jiki ba ne ba. Muka isa gida, Amara ta ɗauki jakar kayanmu yayin da babanta yake riƙe da tawa. Shi kam yana son riƙe min jaka. Yana wahalar gaskiya rana ko wasu mutane na waje su gane yana musguna min. Dan yadda yake min a gaban mutane ya saka danginsa suka waishe ni. Kowa kallon sha'awar zamana da mijina yake yi, amma a zahiri ni kaɗai na san gashin umar da yake min. Bayan watanni 4. Sannan hankali sauya wasu hal ta cigaba da yawaita. Kamar yadda na faɗa, ba wai faɗa ko sababi yake min na kai tsaye ba. Kawai shakulatin ɓangaro yake yi da ni. Mutuƙa waya na hannunsa ba shi da lokacin komai ko fahimtar komai. Sai dai kawai ka ga yana ta danna danna a waya yana murmushi. Sannan kafa kafa yake da waya kamar me. A da baya dare a waje, duk inda 7 ta yi yake dawowa gida. Ya ci abinci ya tafi sallar isha. Idan ya shigo sai kuma gobe. A yanzu ya kai 9 wani lokaci har 10 bai dawo ba. Na fara damuwa sosai ga rashin samun biyan buƙata, wanda na lura tamkar ya manta ina da haƙƙi akan haka. Sannan hankali na shiga wani irin yanayi da likitoci suka tabbatar min ciwon damuwa na depression ke son kama ni. Suka bani shawarwarin na karanta wa kaina tunani da rage wa kaina damuwa. Aka ɗora ni akan magunguna. Basma ta dinga faɗin, idan baki shafa wa kanki ruwa akan lamarin baban Amara ba, sai hawan jini ya kama ki Bilki. Ki tattara shi ki koma gefe ki rungumi ƴaƴanki, ki ba shi dama yayi abin da yake so. Ina son na buɗe baki na faɗa mata abubuwan da nake fuskanta sai na kasa. Sai na ji Abida kawai nake son farkewa damuwata, ko da kuwa za ta balbale ni da sababi ne. Amma dai maman Abdul ta riga da ta fahimci rayuwar da nake yi a gidana. Shi ya saka ta tsani Sahal, shi ma kuma ya tsane ta ainin. Wata rana da daddare sai juyi nake yi a gado, gogon yana kwance lamu da alamun ma bacci ke shirin ɗauke shi. Na daure na cire kunya na murgina kusa da shi, na saka hannu a kansa ina shafawa zuwa kunnensa. A ƙoƙarin na isar masa da saƙon gayyatar da nake yi masa. Tsawon lokaci ina yi masa hakan ya ƙi yin motsi, sai ma limshe idonsa da ya yi. A hankali cikin raɗa na ce, Daddy, wake mana. Murya ba a ce, wallahi kaina ciwo yake mu. Ga gajiya da ta yi min da baibayi gaba ɗaya. Ina jin haka na gane ba zai amsa gayyatar da na cire kunya na yi masa ba. Na cije na ce, anya Daddy kana lissafin adadin watannin da muke kallon juna tamkar hoto kuwa? A taƙaice ce, ki yi haƙuri insha Allah jibi za mu. Ki shirya tarbata sosai. Jikina na janye na matsa daga jikinsa, amma zuciyata ta yi nauyi sosai. Haka na haƙuri ina fatan Allah ya kai mu jibin lafiya, tunda dai ina so ba ni kuma da mai yi min sai shi. Da hantsi ne magana da Bujuwa House da suka oda ɗin cicibi, garari da tsimin saiwoyi, a ƙoƙarina na sabunta kaina a wajensa. Na tura kuɗin, na tabbatar gobe da sassafe za ta turo min Katsina. Ban ji kuɗar ba, tunda dukan customs ɗin su rage halin yau, mun tabbatar ba ta magana biyu.
Na shaida a gobe da safe zan karɓa na ci, kafin dare ya bi jikina insha Allah. Na je salon na wanke kaina, na dinga barbara tamkan me. Amma me, da jibin ta zo sai bawan Allah nan ya barcin sa. Da na tashe sa sai ya sake ce min, ya sake ɗagawa sai wata jibin. A dalilin jikinsa na yi masa ciwo. Daren jiya kenan, wanda hakan ya sababa min ɓacin rai da tsananin tashin hankali. Daga baya kuma na zo na gano soyayyar da yake yi da ɗaliba ta Hauwa, da irin sababin da ya dinga yi min. Har ya zama ba'asin da na shiga ɗimuwa da tashin hankali. Da yadda Basma ta zo gare ni, ta kai na asibiti har zuwa lokacin da ya tabbatar min yana neman aure. Don kuwa na famo kaina abubuwan da suke nauye zuciyata. A fili na furta, Allah ka yaye min nauyin zuciyar da ya dame ni. Allah ka taimake ni ka kawo min ɗauki da kanka. Allah ka bayyana mana yaya Suleiman idan yana da rai. Idan ƙure ne ya halinsa Allah ka masa rahama. Nan ne ƙarshen hakaito labarin da Bilki ta ba mu. Sai a gyara zama don jin damarwar da za mu sake kutsawa da kuma abin da zai biyo baya. Ina ba ku tabbacin za ku nishaɗanta a gaba. Bilkisu ta gama hakaito duka tarihin rayuwarta, gaba ɗaya jikinta ya mutu babu ƙwari. Tana zaune tana sauke tagwayen numfashi, lokaci ɗaya tana mai tsiyayar da ƙwalla. Kirjinta ya yi nauyi. Tarwatsewa gidansu shine mafi tashin hankali a rayuwarta. Sai dai naɗe kafa wandon da Sahal ya yi, yake shirin nuna mata ainihin shi namiji ne, yana matuƙar saka ta zulumi da fargaba. Bata san iya lokacin da ta ɗauka zaune tana kuka ba, sai da Alti ta leƙo don ta yi mata sannu, sai dai iske da cikin kuka. Yanzu Hajiya baki ba wannan kukan ba? Ashe ba za ki dangana ba? Tun haka ya saka ta sake rushewa da kuka. Ya za a ce ta ba kuka alhalin abin kuka ne da bai rayuwarta. Na sha faɗa miki Hajiya, kuka ba shine magani ba, addu'a za mu ci gaba da yi. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Da zamar na ta kama ni ganin kin karɓar rarrashin da na yi miki, kin ware, sai kuma ki sake rikicewa. Alti ta sake faɗa lokaci ɗaya tana dafa kafaɗarta bayan ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin kenan. Alti, kullum fa haka kike ce mu, ga shekaru sai sake turawa suke yi amma babu wani abu da ya sauya. Ta ƙara shi faɗa cikin kuka da muryarta ta dishe ba ta fitowa sosai. Kar ki cire rai da rahama Allah, Ubangiji yana sane da ke. Ina da yaƙinin ya amsa addu'a ki. Kawai mu jira lokaci Hajiya. Ta tsinci kanta da share hawaye tare da gyaɗa mata kai. Na gode Alti. Kin kasance da ni a lokacin da ba kowa a kusa da duniya ta. Ba zan taɓa mantawa da kasancewar ki tare da ni ba. Bilkisu ta faɗa cikin dauriya. Ba komai Hajiya, mun zama ɗaya. Da daddare da baban Amar ya dawo bai neme ta ba, ita ma bata neme shi ba. Saboda ta riga da ta shiga damuwar da ta zarce fushinsa takura. Tana cikin wani ne da take buƙatar kaɗaici. Ranar ita da shi kowa a ɗakinsa ya kwana, sai da safe ne ya shigo ɗakinta da shirin fita aiki. Kallon kallo suka yi wa juna, kamar ba za ta gaishe shi ba, saboda haushin faɗin faɗaɗin da suka yi da shi. Har da faɗin ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba, magana ta yi mata nauyi da yawa. Amma ganin ya biyo ta ɗakin ta sai ta daure ta gaishe shi a taƙaice. Ya amsa da faɗin, lafiya lau ya jikin naki. A ginshire ta amsa masa da cewa ta ji sauƙi. Daga haka shi ma bai ƙara tofawa ya saka gaban mata ɗakin. Ta bi shi da kallon mamaki tana aine. Shi yanzu jira yake ta bashi haƙuri alhalin shi ne ya mata laifi. Murmushin gefen baki ta yi. Lalle ko sai dai su dawoma a haka. Abinda baban Amra bai sani ba, yanzu ba ɗaya ba ne da baya. Abubuwan da ta ɗauka a wancan lokacin yanzu ba za ta iya kawar da idanuwa a kansu ba. Anya kuwa Bilkisu, amma dai mu ci gaba da binta a hankali. Sun shafe sama da sati suna zaman doya da manja, inda baya shiga harkar ta ita ma ba ta shiga harkarsa. Daren da suka yi sati ba sa kula juna, ya biyo ta har ɗaki ya ce, lokacin da zai tashi daga gidanta ya yi, saboda ya ga abin ya zo da cin mutunci, tunda tana fara yi masa gori. Ni ne maka gori baban Amra? Ta tambaye shi a gajarce. Cikin gadara ya ce, eh, kin yi min gori, kin faɗa min maganganu masu zafi, saboda kin ga ina zaune a gidanki. To kar ki manta ni ma ina da nawa gidan, saboda haka can za mu koma. Har ya fice na kasa iya tanka masa. Dariya ma ya bani, domin sai na ga ƙarfin halin sa ma. Ya manta da cewa ginin gidan kaso mafi girma da dukiya ta aka yi shi. Amma yana faɗa min cike da gadara wai na yi masa gori, zai tashi daga gidana ya koma gidan shi? Lallai ma. Sahal. Zaune a cikin mota suna hira da budurwar shi a bakin hostel ɗinsu. Dan ba 'yar Katsina ba ce, karatu ne ya kawo ta, amma asalin ta 'yar Kaduna ce. Tun bayan isha'i ya zo suna hira, tuni kuma ya gana da mahaifinta tun farkon zuwansa gidansu, a lokacin da suka je Zaria da Amra, Bilki ta wuce Abuja. A wannan tafiya ya je Kaduna gidansu, tunda suna hutu ta je gida. A wannan ranar sai ta gan shi duk wani iri a hargitse. My dear, me yake faruwa ne? Ta faɗa tana kallon shi. Lokaci ɗaya tana kashe shi da kallon da ita kaɗai ta san yadda kallon yake tasiri a wajen Sahal. Kamar yadda ta sani ɗin yayi tasirin.
Domin nan da nan ya susuce ya fara mata sambatu. Zulumi nake shiga, kada samarin zamani su min shiga sauri. So nake ki bani dama gemu da gemu su zauna akan batun. Kin ga dai ni ba yaro ba ne da zan yi ta jan doguwar hira a tsakaninmu. Cikin tattausan lafazi ta ce, "To ai kai nake jira, mai dear. Mun gama fahimtar juna kuma ka nemi izinin magana da ni wajen baba, na aminta da kai. Yanzu sai ka turo magabatanka gidanmu don magana ta nuna." Da sauri ya ce, "Na gode sosai, insha Allah ba za ki nadamar aure na ba." Nan da nan fara fuskar ta ƙaru, ta shiga kashe shi da kalaman da ta san suna kunnen shi. Shi ma yana mai mata da martani cikin soyayya da kulawa. Kamar ba shi ne ya ajiye kamar su Amra a gida ba. Sai wajen 10:30 ya ban makaranta, zuciyarsa kamar farin takarda. Ranar kwanan farin ciki yayi. Gware ya auren nan, ko Bilki za ta shiga taitayinta. Shi yasa aiki na yi masa sauƙi ya je Zaria wajen baban Zaria ya kai masa magana auren da yake son ƙarawa. Akan yi wa baban mashi magana su nema masa auren. Cikin mamaki baban Zaria ya ce, "Aure kuma Sahal, daga samun aikinka sai ƙarin aure ya biyo baya? Anya kuwa?" Cikin ƙanƙan da kai Sahal ya ce, "Baba, Allah ne ya ba mu umarnin mu ƙara in za mu yi adalci, sannan da halin ƙarawa." Jin haka ya sanya baban Zaria faɗin, "Tabbas haka ne, na gamsu da maganarka." Alhamdulillah, to yanzu kar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da na kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa.